Warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, wato Ƙwarbai TV. Kamar yadda na ce, yau zan nuna muku ne yadda ake unblocking ɗin mutum a WhatsApp. Yadda ake unblocking ɗin mutum a WhatsApp. Da farko za ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. Yauwa, idan ka shiga, to a nan sama za ka ga inda aka sa wani layi layi guda uku, sai ka shiga. To ya buɗe ma kamar haka. To a nan ƙasa za ka ga inda aka sa settings, shi ma sai ka danna a kan shi. Kana danna a kan shi, ga wani guri da aka sa account. A ƙasan shi an sa privacy, security, change number, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, za ka ga wani guri shi ma da aka sa privacy a can sama, sai ka danna shi. To sai ka sauko, sai ka zo ƙasa, ka zo ƙasa, ga wani guri da aka sa block contact, block contact, sai ka danna a kan shi. To kamar yadda kuke gani, ga wasu lambobi na wanda aka yi blocking ɗinsu guda huɗu. To idan kana so ka yi unblocking ɗinsu, sai ka zaɓi lambar da kake so ka yi unblocking a kai, sai ka danna shi. Kana danna shi, gashi nan ya sa on, gashi nan ya nuno mana wani, ya sa mana unblock this number, gashi nan ya nuno shi. To kana danna wannan haka, kana danna unblock ɗin nan. Ga nan yana searching. Yana ta yin searching. Gashi nan sai searching yake. To kamar yadda kuke gani, yanzu na riga na yi unblocking ɗin shi. Yanzu zai tura mun saƙo, zan tura mai saƙo. To wannan ita ce hanyar da ake unblocking ɗin mutum a WhatsApp. Muna roƙon ka, in wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribing, in bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar liking, sannan kai sharing zuwa ga abokai domin su amfana. Mun gode.